Ƙasar Amerikan ta fara barazana da nukiliya idan har Jamhuriyar Musulunci bata bi abin da suke so ba. Kun san daman sun fito da wannan sulhun ne na zamba, wanda mun riga mun san daman ba inda zai je, mun riga mun sani. To yanzu fa da niyyarsu da burinsu bai ci kanma ba, yanzu sun fara barazanar nukiliya da ita kanta ƙasar mamaya da kuma ita ƙasar Amerika. Amma sai dai kun san wata katanga, kun san wata giwa, kun san wata katanga da take can bangon duniya wanda ba ta da makociya daga ita sai ƙarshen duniya. Kun san wani duka da ta yi musu da wani da ta yi musu a ɗazu-ɗazun nan. To wannan dai shugaban ƙasar, wato Kim Jong Un, shugaban ƙasar Koriya, North Korea ta Arewa nan, na rantse da Allah ɗazu-ɗazun nan ya ce musu idan suka sake, ba ma wai su yi ba, su gwada amfani da nukiliya, wallahi ya ce sai ya tarwatsa ƙasar America. Ya ce kuma sai ya shafe Tel Aviv. Ya ce kuma baya tunanin cewa wai ƙasashen maƙotansu abin zai shafe su ko ba zai shafe su ba. Ya ce ko gwadawa suka yi, ya ce kuma duk faɗan nan da ake, idan su yana kallon abin da yake faruwa, duk abin da yake yi. Lokacin da za su shiga bai zo ba, lokacin da za su yi magana ne bai yi ba, amma yanzu an kai lokacin da za su yi magana. Ya ƙara jawa ƙasar mamaya, ya ce sai ya shafe ta, daman babu ita a map ɗinta, ya ce sai ya shafe ta. Sannan kuma ya ƙara ga a ƙasar America, ya ce wannan state ɗin nasu nan, ga sunan na manta sunayensu, ina ga state ɗin nan guda uku ko guda huɗu ne wanda suke ji da shi, wanda a ciki har da inda shugaban ƙasa yake. Ya ce a yanzu ya ware musu nukiliyan su, lokaci yake jira. Ya ce a cikin minti 15, a cikin minti 15 sai an nemi ƙasar mamaya, sai an nemi wa'annan manya-manyan biranen da ƙasar American an rasa. Ya ce dan Allah dan Annabi ku yi barazana, ba ma wai ku gwada ba, ku gwada ko kuma ku yi barazana cewa za ku harba Jamhuriyar Musulunci nukiliya, inda ya ce nashi yana nan. Kuma wallahi ba don ko ina yi ba, ba don kowa yayi ba, ba don Koriya ta Arewa yayi ba, ba don wa'annan ƙasashen yayi ba. Ya ce wallahi shi makaman shi na American ne, dan American yayi makaman shi, dan ƙasar mamaya yayi, ba dan ko ina ba, kuma har a gobe yana kan yin su. Yace kai ba ma nukiliya ba, missile ɗaya ma yana da missile ɗin da zai tada wasu da ake ce mata ko ina, missile kawai. Abin da ya gaya musu ɗazu kenan. Ya ƙara ja musu da kunne, yace kuma idan su yana kansu, suna kallon su. Yace a ci gaba da gwabzawa, maganar sasancin ba babu, Iran ta yi abin da take so ta yi. Idan suka zo ɓangaren nukiliya, ita ba ta da nukiliya ce, shi ya mallaka nashi a ita. Nan gaba a ɗauki nukiliyansa, a ɗauki nukiliyansa, kar a kira shi da sunan nukiliyan ƙasar Koriya ta Arewa, a'a, a kalle shi a matsayin nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Ya mallaka mata shi, ya yadda ya ƙarar da shi akan ƙasar Iran. To yanzu fa gaba ɗaya sun shiga taitayin su, sun rasa yadda za su yi. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ta zama ƙadangaren bakin tulu ne, da tuni sun gama da ita. Ta zama ƙadangaren bakin tulu ne. A ƙyale ta ta ɓata ruwa, kuma tana nan tana ɓata ruwan, a dake ta kuma a fasa randa, uban kowa ya rasa. To shi yasa fasa randan shine nukiliya. A ƙyale ta kuma ta yi mamaya, ta yi abin da ta ga dama. To Ubangiji Allah, jama'a mu sake addu'a ko mu ƙara addu'a akan addu'a. Wallahi dakarun Mai Nasara da ba su yi komai ba. Dakarun Mai Nasarar Labanan daga kai hari kan mai uwa da wabi da ƙasar mamaya ta na rashin mutunci, to da ba su yi komai ba. Tsakanin jiya da yau da daren yau ɗin nan, in kun ga gargazan da suka yi wa ƙasar mamaya, sai kun yi mamaki. Wannan banda Jamhuriyar Musulunci iya su kaɗai, in kun ga makaman da suka yi amfani da su, in kun ga yadda suke bi suke tarwatsa sojojinsu, in kun ga yadda suke samun nasara a kansu, sai kun yi mamaki. Yanzu ba wai maganar wai sojojinsu su zo su tara su a guri ba, a'a, bin sojojin ake suna guduwa. Yadda kuka ƙasar Iran tana yi wa sojojin American, yanzu haka ake yi musu. Yadda kuka san ana gaya musu, yadda kuka san ana gaya musu waje waje. Kuma sannan ƙara wani ƙara mamaya suke yi a kudancin Isra'ila, a kudancin ƙasar mamaya, ƙara shiga suke suna mamaya. Sannan duk wata na'ura da duk wani bare bare da duk wani jirgin da ya zo, sauke suke yi. Duk wani jirgin da ya zo sauke shi yake. Wallahi da za ku ga irin masifar da suke ciki a cikin daga kai wannan harin, na rantsi da Allah sai sun yi dana. A yanzu haka suna dana sanin ya me yasa ma suka kai harin. Yanzu ga Benjamin Netanyahu shi da kanshi cewa yake ya yadda ya yi sulhu da Lebanon. Wai ya yadda, sai ka ce su ne suka nema, sai ka ce su ne suka nema fa. Yanzu ce ake yadda saboda ya ga wuta, kuma ya ga ƙarfin, ya ga makaman, kuma ya dafa shi yake cewa ai sun gama da makaman su, sun gama da makamansu, ba su da ƙarfi. To yanzu wannan ƙazamin harin ne sun rasa yadda za su yi su huce. Ga irin dukan da aka yi musu, ga kuma irin dukan da sojojin suke yi musu, ga kuma irin dukan da Jamhuriyar Musulunci take yi musu ba. Shi yasa suka kai hari gidajen talakawa, suka kashe wa'annan mutanen. Amma daga yanzu dakarun Mai Nasara fa sun ce babu gudu ba ja da baya, kuma ba sulhu. Suka ce a ci gaba kawai da yi, a ci gaba da yi, in dai kashe mutane da 'yan anguwa shine nasara. Suka ce su ma sun iya, amma ba za su yi ba. Da ranta, da ranta ƙasar mamaya za su zagaye ta.
Yanzu gashi nan majorityn rabin sojojin ƙasar mamaya ga baki ɗaya suna karewa a bakin boda ne, suna karewa da ƙoƙarin kare ƙasar mamaya ne, kuma ana lugudan su kawai kawai, sai dai su dinga ganin missile kan ba a magana, shiga ta ƙasa da wannan mugayen makaman kan ba a magana. Tsakanin jiya da yau, in kaga irin ragargazar da aka yi musu, motoci suke turowa, kafin ma motocin su tsaya ake tarwatsar da su. Wani bala'in makami ne wanda suke tsayawa suke harbawa, sai dai ku ga yana bin motar, motar tana gudu yana binta. Wannan na ƙasa ne, banda wanda ake kutsowa ta ƙasa ba a ma sani ba, sai dai a yi ragargazar da su. Ga ta da jiragen, jiragen sauke su ake, jirage mara matuki sauke suke yi. In kun ga irin fatattaka su da suke yi, fatattaka da suke yi a bakin bodar Lebanon, sai kun yi mamaki. Yanzu wa'annan ƙauyuka ƙauyukan bayan waɗanda suka, akwai guraren da ƙasar mamaya ne a yanzu bata ma isa ta je ta karɓe su ba. Ƙoƙarin ta yi ƙoƙari ma ta maida su baya, abin ya gagara. Jirgi ba zai yi amfani ba, sojojin ta ƙasa ba za su yi amfani ba, kuma suna cikin gidaje sun laɓe, sai sun jira ga su sun zo. Kuma sannan ga sai an tada kwamba, an tara kwamba, an tumfafi wani ƙauye ko kuma wani garin da suka ƙwace, to kafin su ƙaraso kuma a datse su a hanya, a ragargaza su, a ragargazar da su, a ƙoƙarin juya kuma a tare musu hanya a ƙarar da su. Wallahi da na sani ne, da kuma takaici da kuma baƙin cikin babu yadda za su yi ne, su ne suka kai wannan harin, kuma ta yadda suka cuci kansu, su ɓoyewa suke yi, ɓoyewa suke, kuma wannan ɓoyewan shi yake cutar su kullum. Ba a gane cewa su a midiyar su, ba za ku gane cewa an kashe su, dan ba sa faɗa, sai dai su yi shiru. Kuma kashe sun ake yi, ba kamar mu ba ne wanda ana kashewa za a nuna duniya ga su an kashe, duniya ta yi Allah wadai. To su kashe sun ake, a da yake yan kifaɗi ne, kar a ce an ci su da nasara, ko kuma a ce sun faɗi, a'a, sai dai su ɓoye su ne masu nasara. To kuma suna nan suna kin ana nan ana ragargazar su, suna tsayawa a matsayin nasara. Yanzu su da kansu neman sulhu suke da Lebanon ɗin ma, amma abin ya gagara. Ga kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki hanya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.